Yarda da Allah ya rubuta musu a duniya, kowa ya yarda da shi da suke faɗi. Yau shi yasa ya ce al-maz'um, wanda su suke rayawa cewa akwai. Mu ban ma gan shi ba, mu ma yadda ba. Dan kowa yana liƙa hoton Usama a mota, shikenan yake nuna a duniya an rubuta mishi yadda. Ba yayatawa ke kafa watsa labaru ba kawai. Duk wanda zai yi faɗa da boss ya zamo actor a Hausan yara, ya zamo mai farin jini. Kowane iri ne kuwa, inda zai faɗa da boss shikenan. To yanzu duk wani mai bakin jini da ya takura mutane aka samu wani ya fito wai zai faɗa da shi, to shi kuma zai zo mai farin jini. Haka ɗabi'ar duniya take. Ƙasashen Turai da suka addabi mutane, ba ma musulmi kaɗai ba, sun addabi mutane. To duk wanda ya fito zai faɗa da wani daga cikinsu, to wannan shine za mu bi bayan shi. Gyara mana hanya mu ce muna goyon bayan ka, ko ɗan giya ne kuwa. Haka nan ƙwaƙwalwar mutane take fasu. Don haka ko da wace irin baƙar aƙida kake da ita, aini ba ni ganin Usama ya kai Khomeini farin jini. Saboda wannan shubha ce da ya kamata a kula da ita. Usama farin jinin shi bai kai Khomeini ba. Ƙila lokacin ba ku da wayo sosai. Kafin ma mutuwar tashi, tun yana da rai, ai Khomeini kawai wani ƙanin annabi ne a wurinsu, kawai ya zo duniya ya gama aikin, shi ne za a yi faɗan ƙarshe kawai. Shi ne kawai kowa ka ce wai za ka ja da shi? Ni kuma Allah da ikon shi tun yana tsakiyan tashan nashi ba mu tafi tare ba. Shi yasa dukkan waɗanda suke kewaye da mu a lokacin gani na suke kawai na halaka. Saboda ban yarda da Khomeini ba. Su sai yanzu nan ya bayyana gare su. Sai yanzu. Ɗan Shi'a, me yake faɗi game da sahaban Annabi sallama, me yake faɗi game da mutanen kirki? Nan duk ba za a kalla ba, wai sai a ce wannan abubuwan cikin gida kake kawowa. Yanzu ana magana cikin gida da waje ne, tsakanin musulmi da kafirai ake magana, kai kuma kana kawo mana abubuwan cikin gida. Mu ba a siyasance muke kallon addini ba, dan an ce an kafa gwamnatin musulunci yanzu gaba ɗaya jihohin Larabawa, ƙasashen Larabawa kakkaf sun dunkule sun zamo ƙasar musulmi guda ɗaya ƙarƙashin jagorancin Shi'a ko ƙarƙashin jagorancin Sufaye ko ƙarƙashin jagorancin ‘yan Khawarijawan nan. Gaba ɗaya mu ba mu ci riba ba, saboda Ahlus sunna za a ƙare a kansu, kamar yadda suka yi ma Ahlus sunnan Iran, a kansu za a ƙare. Don haka mu ba shi ba ne, mu ga sunnan annabi na tashi, to mu shine riba, musulunci ya ci riba, ba wai a siyasance ba, mu sunan mu gwamnatin musulunci kaza kaza, sunan mu gwamnati ta musulunci kaza kaza, mu ba shi yake burge mu ba, a'a mu ga sunnan a aikace kawai. Ko da a gwamnatin Fir'auna ne, kai ka tsara sunna, zaka shiga aljanna da izinin Allah. Ko gwamnatin musulunci ne kamar yadda suke faɗi, amma baka tsara sunna ba, me zai biyo baya? Mutum ya zo da shirka, shine minista da al'amuran addini, amma mushrik. Zai ci riba in ya mutu? Wuta zai je, wuta kai tsaye saboda wannan shirka. To don haka dole dai malaman sunna su muke buƙata su ja mu gaba a komai al'amuran mu zamani me ya kamata. Ba wai kawai taujihin jaridu da siyasa da rediyo su za su ɗibe mu ba. Kunnen mu na jikin malamai ne ba jikin rediyo ba. To shine yake cewa asani annal qabul al maz'uma mustani'un min ashabil manahij al fasida bil halati al i'lamiyya allati yaqumuna bi tarwijiha ala amati nasi. Mu abin da muke gani wannan karbuwa da suke gani suke zaton shi cewa ai malaman su ko mutanen su sun samu karbuwa, to wannan fa manahij masu manhajoji batattu su suke samar da shi fa. Wannan wai a ce ga wani ƙauna wani so, ba wani so mu a haƙiƙani gaskiya ba mu gan shi ba, amma dai mun san masu manahij ɗin nan batattu su suke samar da wannan son.
Amma babu shi, su suka ce sun samar da shi kawai. Bil halatul ilamiyya, ta yanayin watsa labaru ta kowane gefe da ake yi, labarai, rubutun ƙarerai na jaridunsu, da rubutun da ake yi na littafan da sai ka shafa shafi 50 babu ilimi. Labaran duniya ne kawai, ba ilimi sai labarai da ra'ayoyi da kuma TV, irin su ya sunan TV nan da tafiya da ‘yan harka, Al Jazeera, irin su Al Jazeera, wanda shine babban tashan da suka samu suka ɓoye ana tallata su. Duk wata harka ta ‘yan khawarij da ta ‘yan fitina ƙarƙashin Al Jazeera za ka ganta, ita ce mai tallata su. To irin waɗannan duka su ne za ka ga suna cewa ai wane yana da farin jini, wane akwai jama'a. Aljaziran ma za ka ga ana nuno Kano, motocin haya bus ɗin nan duk da hoton Usama, ɗaya ɗaya ce ba hoton Usama. Su murna suke yi, Allah ya rubuta mishi yadda a ban ƙasa. Ba mutanen addini ne fa suke sa hotunan ba fa. Za ka ga hoton a baya yana kwan sigarin shi kuma ya ta busawa yana busa sigarin shi. A ɗauki matan da aka ga dama duk a cikin motan, duk ga dai hoton Usama a baya, shine lasisi na cewa suna Allah ne. Hoton Usama. Shine imani, bajan imani kenan. To mu ban ma yadda ba. Shi ne abin da malai yake cewa, mu ban ma yadda ma rubuta wannan soyayyen ba, mu dai kawai kaban watsa labaru ne da kan ba masurutai na duniya da suke yi, shi ya samar da wannan, amma ba magana wani yadda ba ne da wani ƙauna da ake yi wanda suke yurawwijunaha bi tarwijaha ala amatin nasi allati yaqumuna bi tarwijaha ala amatin nasi, su suke ƙoƙari suke baza shi ga amawan jama'a ai ta nunawa. Lakin alqabul wal mahabba allati ja'at fi an-nusus ash-shar'iyya ibtida'uhuma min Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mu soyayya da karbuwa na gaske wadda suka zo a nassoshin shari'a, mu abin da muka gani wato Allah maɗaukacin sarki ke samar da wannan, ba mutane ba. Ƙala ta'ala, kuma yana faruwa ne ga mutanen arziki, ba wai kawai mutanen siyasa wane ya faɗa da wane wane ya kaza kaza da wannan sai a so shi kawai don wannan siyasan ba. A'a, mutanen Allah wanda ko da ma ba a san su ba, kawai zaka ji zuciyarka ta nutsu saboda yadda yake tsarewa kar ya sauka daga hanya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lalle wanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau, Allah zai sanya musu wata ƙauna. Allah mai rahama zai samu musu wata ƙauna. Allah ka samu ciki wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Suratu Maryam. Qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr yake cewa, wato alwadda wal mahabba, wannan ƙauna da mahabba bainan nasi, Allahu yabtada'uhuma wa yabsutuhum wa yabsutuha, Allah yake samar da su a cikin zukatan bayan Allah salai kenan, wa yabsutuha, ya baza su cikin zukata. Wannan soyayya da kuma ƙauna da yake faruwa tsakanin mutane. Cikin tamhida aka ciro maganan sai kawo tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin ayan yake cewa yakbiru ta'ala annahu yaghrisu li'ibadihi almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat wa hiya al'amalu allati turdi Allah. Wato Allah madaukakin sarki yana ba mu labari yana dasa ƙauna a cikin zukatan bayi, yana dasa ma muminai wanda suka yi aiki mai kyau kuma suka yi imani suka yi aiki mai kyau. Aiki mai kyau ita ce wacce take yardar da Allah, wanda Allah yake jin daɗi kayi abin da manzon da ya turo ma ya gaya ma kayi kayi, ka bar abin da ya ce ka bari ka bari. Limutaba'atiha ash-shari'a, saboda ta dace da shari'a, al-muhammadiyya ta manzo sallallahu alaihi wasallama. To yaghrisu lahum fi qulubi ibadihi as-salihin mahabba wa mawadda. Allah yana dasa mawadda da mahabba a zukatan bayan Allah salihai. Wa hadha amrun la budda minhu wala mahida anhu. Al'amari ne ba a iya kauce mishi, haka yake. Allah zai sanya mu waɗannan bayan Allah ƙauna, sai ga kana ƙaunan na ƙwarai. As-salisu annal qabula, domin yanzu misali suwa suke son Sheikh bin Baz? Masha Allah, suwa suke son Sheikh Al-Albani? Me yasa? Rukunsu da sunna, sai Allah ya sa musu duk bayan Allah salihai. Ba ku taba ganin bin Baz ba, ba ku taba ganin Albani ba, amma kuma kun ji kuna ƙaunan shi. Eh, da sauran malamai sunna duka, su Fauzan, su Muqbil, su Rabi, su wannan Abdul Muhsin, su wannan Sheikh bin Uthaymeen, duka za ga ana son su don sunnan ne, ba don wani abu ba, ba ka ba sanya shakalin su yake ba kila. Amma dai kana son su saboda sun tsara sunna, sun sha adawa daga waɗancan da suke sabawa, suka yi haƙuri. To su baye fa suna son waɗannan? Shi'a fa suna son su? ‘Yan hizbiya ma ba sa son su. To, kaga kenan za mu ce Allah bai rubuta musu karbuwa ba a ban ƙasa, saboda sufaye da ‘yan shi'a da hizbiya na ƙin su? Na? Ba ma zai yi su su ba, amma waɗanda suke son sunna fa sai su kuma suna son su. To, su ne aka rubuta musu karbuwa. In Allah yana son bawa sai ya gaya wa mala'iku, ina son wani. Sai kuma ya sa wannan soyayya sai ta sauko ƙasa. Bayan Allah na ƙwarai sai su masu so shi. Ahmad bin Hanbal lokacin da yake da rai, farin jini ya kai shi kurkuku? Farin jini ya sa aka riƙa mai bulala a bakin kasuwa? Cewarsu kawai yake bainana wa bainakumul janaza. A lokacin da ya mutu fa, sai haƙiƙanin ƙaunar ta gaske ta bayyana. Aka riƙa zuwa wanda ba su taɓa ganin janaza kamar wannan ba. Suwa suka zo bayan Allah Ahlus sunna wanda suke son a tsayar da abin da annabi ya tsayar da shi kar a canza. Amma su ko wanda suke gani a ita canje-canje fa, su suna gani waɗancan sarakunan da suka wahalar da shi su ne nasu. Sun zo da canje-canje, wannan ya tsaya a ra'ayin mazan jiya, bai son ci gaba a addini. Kusan haka wani yake cewa wannan su wane sun matsa suna ta magana kan Usama, ni ba na so suna magana kan Usama. Mutumin da ya ci gaba a duniya, kun ji kalmar da ya faɗi. Mutumin da ya ci gaba a duniya. To kaga ala ayyi halin, mutanen kirki su so irin nasu, mutanen banza su so irin nasu. Sukan ce janazar da suka ga mai yawa da ba su ga irinta ba, ita ce janazar Khomeini, wanda sai da aka zo da jirgin sama, saboda ba zai ma yiwu ba, sai an zo da helicopter. Aka zo aka aje gawar. A inda aka ajiye tan ma, ana ɗauko ta da hannu zuwa inda za a binne, ko zuwa inda za a sa a jirgin, ko ma ina dai za su kai ta su suka sani. Ɗan bid'a ya yi imani da wannan yana da tasiri, ya shafi jikin gawan, ko ya ɗan yanki wani yadi daga cikin likafanin. Ahlus sunna sun san wannan yadin kasuwa ne, ko arne ya sa zai samu. Wannan kawai yadi ne, bai da wani amfani, bai tsina na komai, nan ya bar wannan yadin. Wannan gawa ba ta iya mana amfanin komai, ba ta iya amfanar da mu, ba ta iya cutar da mu, da take da rai da ma yanzu da ta mutu. Allah shi ke wannan. Ahlus sunna tauhidin shi tsaye yake babu rawa. Wannan gawa za a je a binne ta ɗayan biyu, in ta alheri yanzu za ta gani, in ta sharri ma za ta gani, amma mu muna mata fatan alheri ne. Shi yasa muka mata sallah, muka roƙon mata Allah da sauransu.
Shine Ahlus sunna ke tsayawa nan.